Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani game da falalarsu da irin nauyin ladar da ake samu ga ayyuka na ibada a ciki. Kuma Allah ya haɗa mu a wannan wuri na hedikwatar zakka da wakafi ta jihar Sokoto, ƙarƙashin jagorancin manya-manyan malamai na addini masu dama da hagu kenan, a rubuta boko, a rubuta Arabiya, da daraktoci da malamai da ma'aikata da sauran security da duk waɗanda muka halarta nan, ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wato wannan ma aikin yana cikin ayyukan da ake buƙata irin cikin waɗannan kwanuka, saboda suna cikin azkar, suna cikin zikira da koyar ma mutane ko tunatar da mutane wasu abubuwa, musamman abin da ya shafi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan muhadara da za a yi mai take Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka kame a mako ina kayi salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Kaga wanda ya fito da wannan shi kan shi bai yi salatin ba, mu da muka yi kuma sai a bashi lada irin wannan, don man dalla alal khair ka fa'ili. Sannan wannan muhadara an tsago sunanta ne daga cikin Alkur'ani mai girma. Ba mu da wani littafi da ya fi Alkur'ani mai girma. Tun zuwan duniya har ta tattara nata da nata ta fita, babu wani littafi wanda ya dace da kowane irin zamani da lokaci, ya dace da kowane irin mutane, baƙaƙe da farare, Larabawa da Ajamawa, Turawa da Hausawa, da Inyamurai da Bare-bari da Fulani, duk Ƙur'ani ya dace da su. Ya kuma dace da abin da kowane irin zamani ya zo, ko digital ko analog, duk Ƙur'ani ya dace da su. Wannan ya ishe zamo mu'ujiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a bashi littafin gagar koyo. A game da wannan take na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, wato babbar magana ce. Bai yiwuwa a iya fito da ma'anar wannan title, ko in ce wannan suna, a fito da ma'anar shi ga baki ɗaya a cikin shekara guda, bai yiwuwa, bale kuma awa ɗaya. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwashe shekaru 13 a Makka. Abubuwan da yake koyarwa su ne tarbiyya, sadar da zumunta, taimakon juna da kuma hana zalunci. Ya zo ya kwashe shekaru 10 a Madina, aka koyar da ibada a ciki, aka koyar da sallah da azumi da zakka da hajji da sauran ibadodi. To kaga a ce ai wannan ɗabi'un wannan annabi mai girma wanda Allah ya bashi shaida a cikin Alkur'ani, wanda Turawa da Yahudawa, babu wata ƙabila daga cikin ƙaba'il na duniya na can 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 da har na yanzu face sai an samu daga cikinsu akwai waɗanda sun ka gaskanta gaskiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da ku saura sun ki, amma sai an samu wannan kabilar akwai wasu waɗanda suna da insafi su faɗi lalle cewa shi manzon Allah ba mutum ne iri na irin ka ba, mutum ne wanda Allah ya mishi falala fiye da kowa. To amma ta'arifin shi da kuma sauran wasu akhlaq zan bi su dan sama sama. Akwai wasu abubuwa waɗanda sun ɗai muna nisa, su nake son in ɗan zurfa a cikinsu game da musamman janibin rayuwar shi ta auratayya, da kuma irin yadda ya zauna da matan shi, da irin yadda ya ba su tarbiyya, da irin tausasawa da yake ma sauran mutane. Saboda waɗannan kusan suna da ɗan nisa, lokaci yana ɗan tafiya, baka ji malamai sun yi magana akai ba. Amma game da tarifin shi, wannan sananne ne, ana mishi alkunya da Abul Qasim, saboda Alkasim shine ɗan shi na farko da ya fara haihuwa tare da Nana Khadija, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mata yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunan shi Muhammad, sunan baban shi Abdullahi. Sannan yana cikin kabilar Qurayshawa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi an zaɓo shi ne daga cikin zaɓaɓɓu. Kaga yanzu ko manomi kace kana son ya zaɓo maka iri, to shi dai gonar shi ba zai bari ta lalace ba, zai gyara ta, kuma ko ina son yake yayi kyau. Kuma bayan kowa ya zo ya yaba, aka ce ka gaskiya gonar wani bana ta karɓu, ta yi kyau, yana jin daɗi ko. To kuma in zai zaɓi iri, zai zo kowane ya karya, sai ya yi zaɓe. Bayan ya hito da su gida, Hankali ya kwanta, ya natsu, kuma ya sake zaɓen zaɓe. Haka aka zaɓo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin al'umma tun lokacin Annabi Ibrahim har zuwa lokacin da baban shi Abdullahi ya haife shi. Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wannan nasaba kada mu jata da tsawo, kowa ya rige ma ya hardace ta. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sunaye da yawa. Daga cikin sunan shi akwai Muhammad, wanda shi ne fi shahara. A cikin Qur'ani ma ya zo da wannan suna. Allah madaukin sarki ya ce Muhammadu Rasulullah. Sannan akwai Ahmad, shi ma Alqur'ani ya zo da shi lokacin da Annabi Isa yake cewa wa idh qala inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Kaga ya zo da suna Ahmad. Saboda haka waɗannan sunaye manyan manyan sunaye ne, kuma Alƙur'ani ya ambace su. Kuma wannan Muhammad ɗin haka Allah ya sami shi suna, haka baban shi ko iyayen shi, tunda ya zo baban shi baya da rai, haka suka sami shi suna. Amma dai abin da ya faru ya faru na ƙiyayya da shi, saboda son gaskiya da hana zalunci yasa suka zo suna ta faɗin wasu maganganu akan shi. Haka kuma yana da sunaye masu yawa, amma na ce ba zan zurfafa a cikin irin waɗannan ba. Mahaifin shi ya rasu tun yana cikin ciki. Allah maɗaukin sarki ya karɓe rayuwar mahaifin shi. Saboda me? Saboda akwai wata al'ada ta Larabawa wanda a wurinsu idan mutum yana marayi to yana da ƙarancin daraja fiye da wanda ba marayi ba. Wato akwai wasu hikimomi da Allah ya fara tsarawa ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kamin a haifi manzon Allah. Allah maɗaukin sarki ya fara tsara hanyoyi da yadda zai tafiyar da shi. Duk abin da ake ganin bai yiwuwa ga ɗabi'a ta Larabawa, sai su ga abin ya yiwu ga manzon Allah kuma cikin sauƙi, saboda suna shayarwa. Idan mace ta haihu, musamman Ƙuraishawa suna da daraja da falala da ɗaukaka tun a jahiliya. Saboda haka idan ba Ƙuraisha ta haihu ba za ta shayar da nono ba, saboda idan mace tana shayar da nono, nono nata zai faɗi. Saboda haka su ko a wurinsu suna ganin irin wannan kama akwai rashin ɗaukaka, saboda haka sai su ki shayarwa. Idan mace ta haihu to sai a ɗauki yaron nan a kai shi wurin wata abiyata ta shayar da shi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka haife shi, mahaifin shi ya rasu, amma wace ce ta fara shayar da shi? Hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Hamza dan uwana ne. Bayan kuma mun san Hamza mi baban shi ne, amma sai ce Hamza dan uwana ne, ya ce na shayarwa, ya ce saboda Suwaiba ta shayar da ni kuma ta shayar da shi. Saboda haka Hamza lokacin da aka haife shi, wannan Suwaiba ɗin, wannan boyar ta Abu Lahabi ta shayar da Hamza. Sannan kuma da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ta shayar da shi. Shi yasa ya faɗi wannan magana. To bayan haka nan ta shayar da shi ne na ɗan kwanuka, sai Allah maɗaukin sarki kuma ya cire shi aka kai shi ƙauye. Lokacin da Halimatu Sadiya ta zo neman wanda za ta ɗauka aiki, saboda shi ne aikinsu, su sha abubuwan da za su sha, nono ya zo musu, sai su ɗauko wanda za a ba su jinga su riƙa shayar da shi. Idan lokacin yaye yayi sai su dawo da shi. To ta yi yawo a cikin Makka, wa za ta ɗauka, wa za ta ɗauka, ba ta samu ba. Kada ku manta na ce muku daga cikin al'adun Larabawa suna ganin wanda yake maraya kamar yana da ɗan ƙarancin daraja, saboda mahaifin shi baya raye. In ma mai shayarwa ta ɗauke shi ta shayar da shi, da wuya ta samu irin 'yan kyaututtukan da mahaifi yake yi. Saboda haka ta zo aka ce ga wani, amma dai bai da mahaifi, mahaifin shi ya rasu. Sai ta bar shi ta wuce, ta je wani gidan bata samu ba, ta je wani gidan bata samu ba. Allah ya kaddaro ita ce za ta shayar da shi. Saboda haka ta zo ta gaya ma mijinta cewa ba mu samu kowa ba sai wannan. Sai ce to mu koma mu ɗauko shi haka nan. Saboda haka ta koma ta ɗauko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta zo da shi ƙauye. To menene hikimar Allah a zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙauye? Akwai hikimomi masu yawa. Kuma menene hikimar a dawo da shi cikin birni? Akwai hikimomi. Daga cikin hikimomin nan malamai suka ce Allah maɗaukin sarki ya yi haka ne, ya ɗaukake Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin maƙiya na kusa masu ƙarfin iko da mulki da dukiya. Saboda mi? Saboda kada su fara ganin wasu alamomi su cutar da shi tun kamin lokaci yayi. Sai aka ɗauke shi aka kai shi inda idanunsu ba su gani. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya tashi da jarunta. Shine hikimar, yana cikin hikima. Saboda yanzu idan ka ɗauko yaro wanda yake cikin birni, yanzu ka ɗauki yaron da ya rayu cikin Sokoto, shi da ya tashi sai bakin titi, sai randa abawul, sai mota, sai mashin, sai makaranta, a shiga class, a yi menene, a sha ice cream. Ba za ka haɗa shi da mutumin da aka ɗauko ƙauyen ƙauyen ƙauye ba, inda a sati sau ɗaya ake abinci. Sannan shi ko da ya tashi da safe, ina ya yi? Gandu ya yi, ba su da toilet. Gandu ya yi kashi can ga fili. Daga can gandu ya ga ɓera, karon harko sheka zai yi ji tsoro ko? Karo na biyu bin shi zai yi ya kamo. In ya ga maciji zai gwada sa'a, sai zaci bera ne shi ma. In ya ga damo, to za a yi kokowa. To wannan jarunta ɗin ita ce hikimar da Allah maɗaukin sarki yasa aka ɗauke manzon Allah aka kai shi ƙauye, saboda zai yi mu'amala da kowane irin mutum. Abu na uku daga cikin hikimar kai shi ƙauye, zai yi mu'amala da 'yan birni kuma zai yi mu'amala da 'yan ƙauye. Kuna sane da hadisin da wannan bakauye ya zo, sahabai sun taru a cikin Madina. Da zuwan shi bisa raƙumi kawai ya saki raƙumi sai ya shiga cikin masallaci, haraba masallaci kawai tsuguna ya fitsari. Ana kai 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 kai, sahabbai su ba su saba ba, su zauna kawai ba, ba su san halin mutanen karkara ba. Amma manzo Allah ya zauna da su, ya san yadda hankalin su yake, kuma ya san yadda zai tayar da su. Sai ya ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Sai da ya kare sai ce zo ka ji malam, shi wannan masallacin da ka gani an gina shi ne domin a yi sallah, Allah ake bauta ma ciki. Saboda haka ba a fitsari, in za a yi fitsari sai a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Sai manzo Allah ya mai bayani, sai ya ji daɗi, sai ce Allah ya mai rahama da ni da manzon Allah ɗai. Kawai ya haura gumi ne shekara gudu. To kaga kenan wannan hikimar na ya ta yadda mutanen karkara tana cikin hikimar da aka kai shi ƙauye. Sannan za a yi mai wauta da jahilci. Akwai wanda ya zo daga ƙauye kawai iyaka ya ci ƙwallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ci ƙwallon manzon Allah sosai. Sai na Abubakar ya zo ya ture shi, ya ce kawai don mutum ya ce Allah za ku zo ku yi mai haka? Manzon Allah ce ka ƙyale shi. To kaga yanzu ɗan birni bai iya ɗauka haka. Ɗan birni ma in kai mai wani kallo, to kaga akwai matsala. To haka yanzu wannan abun yasa aka kai shi ƙauye. Yanzu kaga yaron birni wanda ya saba da randa abawul da ice cream da mi da sauransu, in ka kai shi ƙauye bai iya awa 2 sai dai ya fara kuka. Sannan in ya haɗu da ƙauyawa ko sakandare, me yasa ake ta samun matsaloli? Principal ya ta wahala da shi da lebo, saboda an haɗa 'yan ƙauye da 'yan birni. 'Yan birni ga sun saba da wayewa da mutunta da mi da sauransu, 'yan ƙauye su ko ga ƙasa ko ga mi babu ruwansu. To wannan yana cikin hikima. Sannan yana daga cikin hikimar kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙauye, saboda za a aiko shi ga kowa. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Saboda haka waɗannan kaɗan ne daga cikin hikimomin kai shi ƙauye. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya tsaya wurin Halimatu Sadiya shekara 2 ta yaye shi, amma ta ga wasu abubuwa na hikima da ƙarin arziki da wadata da natsuwa da samun tsaro. Sai ta ga cewa ba za ta iya mai da yaron nan ba, saboda dabbobinta ma in dabbobin kowa na yunwa a cikin rani ba da nata ba. Saboda wa? Saboda Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake kiwon su. Haka kuma babu lokacin da za a rasa madara a wurinta, alkhairai ko ina. To amma sai wani abu ya faru na tsaga ƙirjin shi a fitar da rabon shaidan. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik, Allah madaukin sarki kara masa yadda, yace an tsaga manzon Allah haso biyu. Yace ni na ga alamun tsagan nan tun daga saman cibiyar shi har kusan makoshin shi, na ga alamun inda mala'ika Jibril ya dunki. Saboda haka wannan yasa Halimatu Sadiya ta ji tsoro ta mai da shi gida. Bayan an mai da shi gida ya zauna a wurin mahaifiyar shi shekara 2, ya yi huɗu can, kaga shidda kenan. Ita kuma ta hita zuwa wurin danginta Madina. Allah maɗaukin sarki ya mata rasuwa a Abuwa, a nan ta rasu. Saboda haka aka dawo kakan shi ya riƙe shi. To me yasa Allah ya kashe mahaifin shi ya kashe kuma mahaifiyar shi, aka bar shi ga kakan shi? Malamai suka ce akwai hikimomi ciki. Daga cikin wannan hikimar, Mafi girman inda za a kai ƙarar mutum wurin mahaifin shi, a ce ɗanka ya yi muna kaza, ya yi muna kaza, ya yi muna kaza, to ku bari zan ja mai kunne ko ya hana shi. To shi wahayi ake shirin bashi, idan aka bar mahaifansa kuma za a samu matsala. Ka koma ka dibi kissar Annabi Musa da Khidir. Lokacin da Khidir ya kashe wannan yaron, Annabi Musa ya ce, ya za ka kashe yaro tsarkakakke? Ya ce a'a, ai yaron nan akwai matsala, yana iya jan iyayen shi zuwa ga kafirci. Saboda haka ubangijinka yana son ya hurhura musu, ya kawo musu wanda ba za a samu matsala ba, shi yasa na kashe shi, kuma ban yi wannan da son raina ba. Allah maɗaukin sarki ya ce i. To kaga ashe kenan iyaye na iya sa wani abu ya faru. To sai Allah ya karɓe iyayen shi. Yanzu inda ka zo sai dai wajen kakan shi. Ga ɗabi'a da al'ada kuma kaka tabba shi ne na jika. In an zo zai ce to zai mai magana, kun san ko ni ba magana ta yake ji ba, ai irin wannan abun. To wannan yana cikin hikimar da Allah maɗaukin sarki ya ɗauke iyayen shi. Kuma yana nan an fara tafiya, suka fara ganin wasu abubuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya ɗauke wannan. Ana ta caccanza mai wurare, ana canza mai masu riko ne, saboda mi? Ya koyi dubaru na tsofaffi. Har yanzu in ka samu yaron da ya taso tare da iyayen shi, yana zama cikin tsofaffi, in suna hira yana zaunawa, zaka iske yana da dubara da wayo da hazaka fiye da wanda shi kawai cikin matasa kawai yake zama. Zaka ga ya ɓaro ta ya jawo ruwa, amma wancan ko ɓaro ta ya sai kaga ya san kai ne mahita. Saboda haka an caccanza mai masu riko ne, saboda an san akwai ƙalubale, Allah ya san akwai ƙalubale. Saboda haka aka ci gaba da caccanza mai har zuwa da lokacin da ya yi aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aure yana da shekara 25. Hadiza kuma tana da shekara 40. Wannan shine shahara, amma ba shine ingantacce ba, saboda dalilan da malamai suka kawo da yawa. Abinda suka ce a wannan lokaci ita ma Khadija shekara ta 25. Dalilan da suka kawo shine, na ɗaya, Khadija idan tana da shekara 40, to yanzu 'yar shekara 40 za ta haihi 'ya'ya shidda? 'Yar shekara 40 ya rage gare ka kace to ai mu'ujiza ce, ko ba haka ba? Ka ce ai ita ma Hadiza mu'ujiza ce, sai a ce to ai mu'ujizar ta manzon Allah ce ba ta ba, shi ne yake da mu'ujiza. In kuma kace mu'ujiza ce, to kuma sauran matan ma Allah ya hana haihuwa da su. To kaga sai ka kiyasta, malamai suka ce kaga yar shekara 40 yana da wahala ta iya haihuwa har guda shida, ko da shekara biyu biyu ka basuwa, kaga yana da yawa. Sannan na biyu, ɗabi'a ta Ƙureshawa suna aure da wuri, kamar yadda Fulani suke yi nan. Fulani irin waɗanda suke zaune cikin karkara da waɗanda suna riƙe da al'adunsu, za ka ga sun yi ma yarinyar aure tun bata balaga ba, tun tana karama, sai ta yi ta gudu, ta yi ta gudu dai har da wuya ma auren shi yiwu. To su ma suna da irin wannan tsari. Saboda haka Khadija ai mata aure tun tana da ƙananan shekaru sosai, saboda ba manzon Allah ne mijinta na farko ba. To manzon Allah shine mijinta na biyu. Saboda haka sai aka ce wannan lokacin tana da shekara 25, shi ma yana da shekara 25. Wannan malamai su ce shi ya fi inganta, amma wanda ya shahara tana da shekara 40. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Khadija, sai kuma daga cikin ɗabi'un shi tun wannan lokaci yana da kamun kai. A wannan lokaci ba a saukar da wahayi ba, kuma a wannan lokaci ana shan giya, ana zina, ana caca, ana zalunci, ana ƙarya, ana yin abubuwan da ba su dace ba, amma manzon Allah bai taɓa sa hannun shi ciki ba. Kuma yana bakin ciki da wannan, yana jan haushin wannan. Ba shi kaɗai ba, sai na Abubakar ma bai taɓa yi ba. Sai na Abubakar bai taɓa lasa giya ba, bai taɓa ƙarya ba tun a jahiliya, bai taɓa sata ba, bai taɓa zalunci ba, bai taɓa yin abin da bai dace ba. Allah maɗaukin sarki ya tsare shi saboda akwai wata buƙata da Allah maɗaukin sarki ya aje gare shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafifitanku ma a cikin mafifitanku a cikin jahiliya in su musulunta, kuma mafifitanku ne a cikin musulunci in sun shiga. Saboda haka bayan wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya auri na Khadija, akwai abubuwa masu yawa da suka faru na aurenta da yi na irin kyawawan ɗabi'u da halaye da kamun kai. Bayan ya cika shekara 40, Allah maɗaukin sarki, malamai suka ce lokacin da mala'ika ya zo mai ya ce mai iƙira'a, to ya zama annabi. Annabi ne, iƙira'a har zuwa waɗannan ayoyi guda biyar. Saboda ai ba aike shi zuwa wurin kowa ba, yanzu shine aka ce ya je ya fara gyara kanshi.
To kaga wannan akwai wani darasi kenan. Ka taso ka fahimci al'amura, kana cikin mutane, to ka fara gyara kanka. Gyara kanka da kai madubi ne ga wasu. Gyara kanka madubi ne ga wasu, madubi ne ga 'ya'yanka. Idan baka son ɗanka kai ya sha sigari, to kaka sha. Amma dai kai kana shan sigari, sai ka kira ɗanka, kai in ni ganka ka sha sigari, kashin ka ya bushe. A yanzu certificate ka bashi je sha sigari. Kaka yi ƙarya, domin in kai ƙarya certificate ka ba ɗanka. Kai in ji kana ƙarya, sai na ba ka kashi, sai na ci mutuncinka, sai na sawa ne ya ma kaza, ya ma kaza. Kuma alhali kuna zaune ka shirga ƙarya ya jiya, a certificate ka bashi. A matsayinki na mace, kina son yarki kada ta yi abin da bai dace ba, ke ma kada ki yi. Kada ki kuskura ki gaya ma mijinki maganar da bata dace ba gabar yarki. In kin kai haka, to training kin ka bata. Ita ma tana zuwa gidan aure, irin abin da kin ka faɗa iri ne zaki faɗa, za ta faɗa ma mijinta. Akwai wani al'amari wanda ya faru, wani mutum yana ba mu labari, ya ce yana Ingila, ya je karatu Ingila, ya ga addini a Ingila amma ba masu yin shi kamar yadda ya bar musulmi a Najeriya, kaɗan ne ke addini. Ya ce wani makwabcin shi ne, kullum idan ya tashi da safe sai ya ce maɗan shi, kakka yadda ka yi ƙarya, kada ka kuskura ka yi ƙarya. Kullum abin da zai ja mai kunne in ya dawo daga makaranta, abin da zai ga mai kenan, in za su yi ta, abin da zai ga mai kenan. Ya ce bayan an ba da hutu, sai ya ɗauki ɗan shi, za su je wurin 'yan uwa su kai musu ziyara. To tunda zai tafi, dama ga al'adar shi in zai tafi bai shan giya shi uban. To amma kuma akwai wata sauran 'yan giya da ta rage jiya wadda bai iya shanyewa ba cikin kwalba. Har ya ɗauko mukullin mota, 'yan giya nan kawai sai kurɓe ta, yaron na kallo. Sai suka shiga mota suka tafi. Ana tafiya sai ya yi tuƙin ganganci, sai 'yan sanda suka tare shi. Yana tsayawa da shi da ɗan shi kawai suke gaba. Sai ɗan sanda ya tambaye shi ya ce, kai, ka sha giya? Sai ce bai sha giya ba. Sai ɗan ya ce ƙarya yake, ya sha giya. Ɗan sanda ya ce mishi, kai, ba baban kai bane? Ya ce babana ne. To ya za ka tona mai asiri kuma mu za mu yi mai tara? Ya ce kullum in na tashi abin da ya cewa kada in yi ƙarya. To shi me yasa ya ƙarya? Yan sanda suka ce mun yahe ma saboda ɗanka. Saboda haka duk abin da kake son ka ɗora ɗanka a kai, kada ka yi shi. In kana son ɗanka ya rinka sa hula, kullum ka san hitowa da hula. Kina son yarki ta zan sa hijabi, kullum ta ganki cikin hijabi. Ba ki son ta yi a cuci maza, to ce ke gani ko ni na cire ban koma yi na bari. Kuna faɗa ki ji ta tahe, to a rinka yin dariya, ko da dai yaƙe na, ko da ba daidai na ba dai a yi yaƙe. In ta wuce sannan ku sake kamsa, ai da ke da miji ga Allah ɗaya zai raba ku, tun da dai kamar lauya da alƙali ne, ba su rabuwa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki irin wannan tarbiyya. Duk abin da zai sa sahabbai, shi yake fara cewa su yi. Wata rana a Madina aka ji ƙarar wani abu a gabas ga Madina wajen Awali. Shine sahabbai suka hito, mai takobi, mai sanda, mai kaza, mai kaza, wasu suka hau doki, wasu raƙuma, aka yi can wajen da aka ji ƙarar. Kamin su hita bakin gari sai suka hangi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga wurin wannan abin inda wannan ƙarar take bisa doki, kuma wannan dokin bai ko da lizami ko likafa, baya da komai. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu ku koma. Suka ce manzo Allah mine ne? Ce koma mine ne, an kare da shi, ku koma. To kaga duk abin da kake son ka shirya, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara gina foundation na tarbiyyar mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyawawan ɗabi'u. Daga cikin kyawawan ɗabi'un shi, yana karɓar bashi, kuma zai yi alƙawalin lokacin da zai biya ka. Idan lokaci ya yi ba zai saba maka ba. Misali, ya karɓi ₦1000 gare ka, zai biya ka ₦1000 lokacin da ya ce, kuma sai ya kawo 500 ya baka, ya ce wannan kyauta ne baka. Yanzu gobe kana hana mai bashi? To kai yanzu kai ka an baka bashi kacar wacar, sai da ma aka yi ma saura, kaga akwai matsala. Daga cikin kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Yana yawan ba da hankuri ga an cuce shi ko kuma ai mishi ba daidai ba. Idan aka yi manzon Allah ba daidai ba, yakan ba mutane hankuri. Ko da kai ka cuce shi, zai baka haƙuri, ya ce i haƙuri. Daga cikin kyawawan ɗabi'un manzon Allah, yakan tsaya ya fahimci abin da yake tsakanin iyalin shi. Yakan tsaya ya fahimci abin da yake tsakanin iyalin shi. Ba da misali yanzu nan idan mutum yana da mata biyu, sai ka iske wasu, Allahul musta'an, tunda waccan uwar gida ce ta tsufa, saboda haka yanzu duk abin da ta faɗi bata da gaskiya, duk abin da ta faɗi ita adda laifi. Amarya da ake ji da ita, ita ce mai gaskiya. Ita ma zuwa gobe in ta tsufa, ita ma an kawo ta haka za a yi mata. To manzon Allah yakan tsaya ya fahimci abubuwa. Za a bata mishi rai. Zan kawo misali. Wata rana ya shigo da shi da sahabbai a Madina, ya ce, yake Aisha, akwai abinci? Ta ce, wallahi ba komai, amma bari mu tashi mu yi. Saboda haka Nana Aisha ta ce, na ɗora abinci, Safiya ta ɗora. Ta ce, ban taɓa ganin mace mai saurin fara girki ta yi sauri ta ƙare ba kuma ya na kowa daɗi irin Safiya. Saboda haka Safiya ta ƙare, ga Nana Aisha na ta bai yi ba. Sai ta tura ɓoye ta ce, ko abincin nan ya kai hannun manzon Allah, ki kifar da shi, kake bari ya ci shi. Kishi ya tashi kenan. Ta ce, a to yanzu ita boyar nan maganar manzon Allah za ta bi ko maganar Aisha? A kun shiru, kai ma ka sani, ko babba kake ai ka san in an biyo ta hanyar mata ka an samun wani abu bisa ga an biyo hanyar ka. Eh, saboda haka wannan boyar ai maganar Nana Aisha ce za ta saurara ko? Saboda haka manzo Allah ya zura hannu ya karɓi abincin, sai ta kifar da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kulu. Ya ce masa bai kuci dama abinci ya tuɗe kan shimfiɗa ya tattara, ya ce kuci, hakika inna ku ta yi kishi, kishi ne ya kamata. Yanzu in kai ne ba tashi kawai za ka yi ka kaura mata mari ya aike, kaga zalunci kenan. Ita fa turo ta aka yi, kun ba yadda za ta yi sai ta yi, in ba ta yi ba kuma ta yi laifi ga mai gidan. Uwar gidan kuma mace ce irinta, kuma tana da raunin imani, tana da raunin addini, ba tana da raunin hankali nake son in ce, kaga ba ta da cikakken hankali irinka. Amma sai manzo Allah ya dariya ya ce, a ku zo mu ci, ai kishi ne kama oku. Saboda haka da Nana Aisha ta ce, sai na ƙare nauni kuma na kawo. Da na kawo sai manzo Allah ya ce, ya ke Safiya, zo da wannan abinci da wannan kwano akushin da ya kare, ke ga Aisha ta kare nata abincin kuma mun canye naki, ke ko ki canye na Aisha. Sai Aisha ta ce, inda na sani kenan da ma ban yi wancan ba, don wanga ya bakin ciki fiye da wancan. Kaga cikin uslubi mai kyau ya ladabtar da ita, yanzu gobe za ta koma irin haka ba ta saki. To manzo Allah yana da irin wannan ɗabi'a, yana da kyakkyawar ɗabi'a tsakanin shi da yaren gidan shi. Anas dan Malik yake cewa shekara ta 10 ba watanni ina wa manzon Allah hidima, amma bai taɓa ce min, Anas, me yasa kai kaza ko ka bar kaza ba. Amma Anas yana kuskure ko bai? Ya ce wata rana manzon Allah yake ni kasuwa, na ɗauki wannan kayan na manzon Allah, kamin in kai kasuwa sai na ga yara suna wasa, sai na aje shi nan bakin hili, ni ma na shiga aka fara da ni tun da safe har ini ya kai tsakiya kenan, har irin 12, tun ƙarfe irin 8 ko 7. Manzo Allah yayi jira, yayi jira, yayi jira, ya ce, kai, bari in je in bi shiga Anas, ban sani ba ko lafiya. Yana zuwa sai ya ga kayan shi aje, ga Anas can na wasa cikin yara. Sai manzo Allah ya ɗauki abin shi ya wuce, yayi lalura ta ya dawo gida. Anas ya ce, na dawo ina tunanin to yanzu fa ya za a yi? Sai manzo Allah ya ce ba ya kai Anas, in baka kare ba, baka gaji ba, je ka ci gaba, ai babu komi. In kai ne fa, in kai ne ko matarka za ta zane yaron nan yadda gobe ma zai rinka jin tsoronta. To kaga wannan yana cikin kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah akan yi mai sharri ya rama da alkhairi, za a yi mai sharri ya rama da alkhairi. Muna sane da hadisin Sumama da ya kashe sahabbai masu yawa, an ce ya kashe sahabbai sun yi 70. Manzon Allah ce, ku kamo min Sumama duk inda yake. Aka kamo shi aka ɗaure cikin masallaci. Manzon Allah ya zo ya ce, ya kai Sumama, yanzu me zaka ce? Gafa manzon Allah, ga takobi, baka tare da kowa, ga ka ɗaure, ga raƙumashi can kuma ana ciyar da ita ana bata ruwa. Sumama ya ce, ya kai manzon Allah, idan ka ƙyale ni kai yafe min, wallahi ka wuce haka, kana yahe mu kowa, amma in ka kashe ni ka kashe. Ya ga raƙumashi ba yunwa, amma fi ciyar da ita fiye da shi. Ya haura raƙumashi sai da ya fita bakin gari, ya juyo ga ba wanda ya biyo shi, ya sake dawowa. Ya ce, na rinci da Allah, wannan mutum ba ordinary mutum ne ba, Na mai ɓanna, ya ci yadda ni, ya samu iko a kaina, ya yabe mi, ya ce da raƙuma. Ya ce manzon Allah, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. To kuma in kai ne fa, ko mata ka taimaka wasu ka wallahi sai na rama a kaji. To in ka rama kuma da ka rama sai mi? Sai mi? Sai ka rame. Manzon Allah ce akwai abin mamaki, ka zo ka duki matarka, kai mata faɗa, kai mata jaja ido, don fa Allah ya kaddara su ga girman mu ne da ba su ganin girman mu. Ka zo mata tsirara da daddare, kuma da rana ka ce kana da wani kurjini, wani kurjini gare ka? Ka ba ta kashi kuma da daddare ka neme ta, ai iyaka kunya kenan. Hadisi ya tabbata, hadisin Ambar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wani bawa makiyayin raƙuma. An ɗauki suna na Aisha za a ta wani wuri, sai yana wata waƙa, raƙuma na gudu, sai ce ya kai Ambar, ihmal, ka tai sannu sannu, muna ɗauke da 'yan tangaram. Su a 'yan tangaram mata lelen su akai. Ya ce in kan matsa ƙwarai sai su fashe. To shi ko yana ganin abun da ajarun ta ya darzaza, ya jaja ido, ya tada jiyojin wuya, ya yi kunhon baki, yana ganin lalle sannan ya zama namiji. A ba namiji kake ba. Laisal fata man qala kana abi, walakin fata man qala ha ana za. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kyawawan ɗabi'u masu yawa. Bayan wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mataye har kusan guda 13, a wutar waya kuma guda 11. Waɗannan mataye nashi, ta farko na Khadija, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mata yadda. Ya aure ta tana zawara. Kusan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadithin Bukhari ko yake cewa duk matan da na aura, Aisha ce kadai na aura don ɗaya buƙatar mace da namiji, kuma ita kadai ce budurwa. Akwai hadisi cikin Shama'il Muhammadiyya ko na Imamu Tirmidhi. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da sunna, yana da ɗabi'a. Idan ya zo zai fara da ɗakin wadda ba ita zai kwana a wurinta ba, ya je ɗakin wannan ya fito a gaisa, ya je ɗakin wannan wadda kwananta ne, to ita ce ta ƙarshe, sai ya tsaya nan, sauran matan sai su zo, sai a zauna nan a tattauna, a yi tambayoyi, a yi taɗi, sannan a wace in dare ya yi. Masa suna da tsokana ko? Sai na Aisha take cewa ya manzo Allah, ina da tambaya. Sai ce menene tambayar ki? Sai ta ce idan kai ne makiyayi, ka zo da dabbobinka, ga gona nan da ciyawa dabbobi ba su shiga ba, ga wata can dabbobi sun shiga, in kai ne kuma ko kai in kai ne, kai da ni kai kake saurare na, in kai ne ina za ka sa shanunka ko dabbobinka su yi kiwo? Inda wasu shanu suka shiga ko inda ba su shiga ba? Eh, ba a sa kenan. Kai makiyayi kake, kila ba hillani kuke ba ku kiwo. Da gonar da dabbobi sun ka shiga da wadda ba su shiga ba, in ka zo kana son dabbobinka su yi kiwo, ina za ka kai su? Inda ba su shiga ba. Sai maza Allah faɗi irin wannan ansa, ya ce yake Aisha, ai zan kai su inda ba su shiga ba. Sai ta yi dariya, sai ta tashi. Ma'ana ta tsokane su kenan. Abinda take nufi, duk matan gabaki ɗaya sai da suka kwanta da wasu maza sannan suka zo wurin manzon Allah, amma ita kaɗai ce manzon Allah ne kawai taɓa saninta. Kila kun fahimci magana kenan. Ai akwai kishi kenan ko babu? Wata sai ta ce to duk nan kowa neman shi an kai gidansu, ni ko Allah ɗaura aure na daga sama, iyaka an ce manzon Allah ya kama ni. Wata ta ce to shikenan haka ne, amma ni in aka yi magana abinci mu dai sai dai a dawo da kwanda. To kowace mace a nan ina son in tunatar da su cewa tana da wata baiwa wadda Allah ya mata. Ki yi ƙoƙari ki san wannan baiwar. Da wannan baiwa sai ki alfahari da ita. Da wannan baiwar makami ce da za ki yi amfani da shi ki yaƙi mai son ya faɗa da ki, kuma da shi ne za ki yaƙi mijinki har ya zamo galaba gare ki, ya zama riba ƙafa. Idan ke san ke iya abinci to ki kama shi ta nan. Duk abin da ya inda aka zo ga gana abinci dole sai ya neme ki. Haka ne ko ba haka ba? Kai ki yadda biki iya kawa ba, ki yadda ki iya kawa. Saboda wannan hadisin yana daga cikin abin da ke karantar da mu. Wani bawan Allah ya amarya, aka je aka yi wannan kawan mai tsada kusan 50,000, aka yi ta wahala, a yi goge-goge, a yi koɗe-koɗe da mi da sauransu. Aka kawo amarya, sai kawai ta ga angon yana ɗan mace huska, ta ce a Na san muna soyayya da kai kuma an kawo ni, ni ban ga. Ya ce ni wallahi kauce ba ta yi min ba, ni wannan kawo ma tsoron ta nake ji, ke koma wani zambi zambi haka. Ta ce to wace kawa kake so? Ya ce za ki ga gaya miki da nake so, je ki wanke wannan kawa. Ta ce kai ka san ko naka? Ya ce to ba kuɗi na bane, a je a wanke in gwadi wadda nake so. Aka je aka sa sabulu aka wanke, ta dawo empty. Sai aka ya ɗauko gazal ya shafa nan, ya shafa nan, ya shafa jambaki, sai ya jawo kare tun da nan har ƙasa, ya ja guda ya duba har ƙasa, sai ya dariya ya ce haka nika son in gane ki. To yana daga cikin kurakuran mata. Su mata kamata ya yi su san me yake burge mazansu, ba su me yake burge su ba. Wannan shine babban kuskure. Duk mace abin da take so, bari in yi in burge. To ke in kinka burge, mai yiwa mijinki baya ganin burgewa a nan. Idan mijinki ya zo ya so miki atanhwa ko shadda ko leshi ko wani abu, ke ga wannan abin da ya so miki shine abin da kalar da yake shawa kenan. Amma ke sai ki ce a ke kala kaza kike so, to ke faɗi. To yana cikin abin da manzon Allah ya rinka karantar da mata in suka zo suka zauna wuri guda. Matar shi ta farko ta rasu a Makka, Nana Khadija, Allah maɗaukin sarki ya yi mata rahama, shekara ta 10 bayan aiko shi. Saboda haka ta samu wahayi na shekara 10. Daga nan sai ya auri Sauda. Ita kuma Sauda ya aure ta ne a kusan Tan'im. A in ba na mance ba, a Daru Kutuni ne ya fitar da wani hadisi, ya ce Sauda ta yi addu'a inda manzon Allah ya tare da ita, hadisin Anas dan Malik. Ta ce ya Allah, in za ka karɓi rayuwata, Allah ka karɓi rayuwata a nan. Kuma haka aka yi. Bayan sun je Madina, sun zo za su je umra tare da manzon Allah, sai ta kwanta rashin lafiya. Suna kawo wannan wurin kuma ta rasu. Idan mutum zai shiga Makka, kamin da ka shiga ƙofa, in ka wuce Tan'im dama gare ka, in za ka shiga Makka kana ganin wani zagaye a pencil ai mai farin fenti, to shine kabarin Sauda, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri waɗannan matan, Nana Khadija tana yar shekara 40. Wannan kamar da ni muku bayani shine shahara, amma abin da ya inganci shine 25. Ita kuma Sauda tana da shekara 55 ya aure ta. Ita kuma Aisha tana da shekara 9, Hafsa tana da shekara 21, Zainab bintu Huzaima tana da shekara 30, Ummu Salma tana da shekara 29, sai Zainab bintu Jahash. Kun sai yana da Zainab guda biyu ko? Tana da 35, sai Juwairiya tana da shekara 20, Ummu Habiba tana da shekara 36, sai Sauda tana da shekara 18, sai Maimuna tana da shekara 26. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure su. To amma akwai masu sukan manzon Allah a nan cewa ai manzon Allah yana da son mata, shi na sa ya auri mata da yawa. To akwai hanyoyin raddi da yawa da za a yi musu. Na ɗaya, wanda yake son mata don buƙatar shi, don desire shi, zai aure shekara 55? Eh, ashe kenan domin wata maslaha ta addini ya aure ta. Haka ne ko ba haka ba? Zai aure ya shekara 40, ya shekara 36? A in mata yake so sai ya aure ya shekara 15, 16, 17, 18, an kai geji. Da ta kai 20, 25 kuma sai ya sake ta. Amma muzalawa ya saka cikinsu. Na biyu kenan. Na uku, aurensu da ya yi, ya aure su ne saboda hikima da wasu matsaloli waɗanda idan har manzo Allah bai zauna da su ba, to suna iya jin kunya, ba za su hito da irin waɗannan matsalolin har musulunci ya yi solving ɗin waɗannan matsaloli ba. Misali, 'yan gidan Jahash Jahash ɗin nan suna da wata kamar ɗabi'a haka cikinsu, duk wadda ta fara jini in ta balaga, jinin bai yanke mata har ta mutu. To aurenta da manzon Allah ya yi, sai ya gano wannan matsala, sai ya fitar muna da fikihun cewa idan mace ta samu irin wannan matsala, to sai ta kaddara adadin mahi yawan kwanukan mace ko mata 'yan uwanta, ta cire su, su ne na haila, sauran kwanuka ta ci gaba da ibada. Yanzu akwai hikima ciki ko babu? Akwai hikima ciki. Ta haka kuma sai muka samu fikihu cewa wanda ya auri zawara kuma ga adadin kwanukan da zai yi da ita, in kuma budurwata ga adadin kwanukan da zai yi da ita, ma'ana nata na wajibi kenan. Kaga in budurwa ce sai a tsaya mi sati ɗaya, in zawara ce fa Kwana 3. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a sa mishi sharaɗin rabon kwanaki ba, amma saboda adalci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa yake yin haka har ya raba kwana, amma bai da rabon kwana ka'ida, duk yadda yayi yayi. Allah subhanahu wataala ya yarda da haka nan. Sai aure, yaushe kowace daga ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta? Nana Khadija, Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta shekara ta 2 bayan hijira. Ya aure ta shekara ta 2 bayan hijira. Sai kuma Hafsa da Zainab bintu Jahash an aure shi shekara ta 5 bayan hijira. Sai kuma Ummu Salma an aure ta shekara ta 4 bayan hijira. Sai kuma Zainab bintu Jahash an aure ta shekara ta 7 bayan hijira. Sai kuma Ummu Habiba da Safiya da Maimuna an aure su shekara ta 7 bayan hijira. Kenan shekara 3 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da su. Kowace daga cikinsu hadisi nawa take da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda kowace daga cikinsu ta zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Khadija tana da hadisi ɗaya tak wanda ta ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya sa 'yan Shi'a suna suka ahlus sunna cewa ba su son ahlul baiti, ba su son Nana Khadija. Shi yasa suke cewa wai hadisi ɗaya gare ta, amma ga Aisha tana da hadisi 2210. Wannan abu ne mai sauƙi. Nana Aisha ta samu wannan adadi saboda lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, lokacin shari'a take sauka, lokacin aka wajabtar da azumi, sallah, hajji da zakka da sauransu. Amma ka duba a wajabtar da waɗannan ba. Sannan bayan wannan, bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane sun yi ta zuwa suna buƙatar su ji wasu abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a gida, kuma babu wanda hina na Aisha sani. Saboda haka shi yasa take ba su labari. Amma Khadija fa, manzon Allah yana raye tabbar duniya. Yanzu idan an zo, manzon Allah za a tambaya ko Khadija za a tambaya? Manzon Allah za a tambaya. Saboda haka ba wai abin mamaki ba ne ko suka a ce Nana Khadija ba ta da hadisi sai ɗaya, saboda kasantuwan manzon Allah yana raye shi ne sa kawai ba ta yi hadisai da yawa ba. Da a ce rayuwarta ta kai bayan manzon Allah, bayan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to da za ka sha mamakin irin hadisan da take da su. Bayan wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɓangaren yaƙe-yaƙe ya yi yaƙi 27. Duk waɗannan yaƙe-yaƙe guda 27 da ya yi, yaƙi bakwai kaɗai aka yi waɗanda aka zo aka yi sara ko aka yi bugu ko aka yi wani abu. Wannan yake tabbatar maka da cewa manzon Allah bai zo duniya domin ya kashe mutane ba, kamar yadda ilmaniyun suke cewa hadithin Abu Huraira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. An umurce ni da in yaƙi mutane har sai sun shaida ba abin da ya cancanta abota mu da gaskiya sai Allah. Ilmaniyun da makiya musulunci suna sukan musulmi akan cewa ai manzon Allah kawai ya zo duniya ne ya yi ta yaƙan mutane sai ya ɗora su akan addinin shi. Wanda ya zo don yaƙi, yanzu kai misali a ce shugaban ƙasa nawa ne tenuwa? Shekara nawa? Shekara 4. A ce cikin shekara 4 ya yi faɗa so bakwai, don Allah ya yi da yawa, eh? Amma misali shekara 23, shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina, amma yaƙi bakwai kaɗai aka yi. Kuma yaƙuƙukan nan da aka yi dukkaninsu kahirai suka ja su. In ka ɗauko yaƙin Badar Sugura, ba a yi shi ba shekara ta farko. Farkon shekara ta biyu aka yi yaƙin Badar Kubura. Wanda me ya jawo shi? Koro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka da shi da sahabbai. Sannan duk abin da kan mallaka in dai na amfani ne, ba za ka hito da shi ba. Matakka ma ba za ka hito da ita ba sai daga ɓoye.
Manzon Allah ma daga ɓoye ya hito. Don Allah, akwai zalunci irin wannan? Babu zalunci irin wannan. Kuma aka anshe musu dukiya, aka anshe musu gonaki, aka amshe musu duk abin da suka tanada. Shine manzo Allah ce, to tunda nan za su bi su wuce, mu ma bari mu je mu amshe wani abu. Amma tare da haka aka samu matsala ta ɓangaren munafukai, domin Maka babu munafukai, kawai sinfi biyu ne, ko dai mushrikai ko musulmi. Da aka zo Madina sai aka samu sinfi na uku, munafukai ƙarƙashin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Saboda aka yi kwashe labari ya gaya musu, Abu Sufyan ya tura ma Abu Jahal cewa to mun dai tsere ke, kada aje, komi ya ƙare. Abu Jahal sai wata magana, ya ce ba za mu dawo ba sai Allah ya bayyanar da mai gaskiya daga makareci. To kun ga wannan waye ja yaƙin kenan? Yaƙin Uhud. Bayan an yi wannan, an kashe wasu, an kama wasu, sai suka ce sai sun yi mi, sai sun ɗau fansa. Ba su turo ba su komai, sai da suka zo bakin garin Madina sannan suka tura. Sannan wannan lokaci musulmi ba su da mahita, dole sai yaƙi. Domin abin da suka aiko, ko dai ku hito mu yi yaƙi, ko kuma mu shiga Madina mu kashe kowa. To yanzu musulmi suna da wani zaɓi? Ba su da wani zaɓi, dole a hita a yi yaƙi. Yaƙin Handak, bayan ana can an yi, sun sake haɗowa, an yi gurguzu a to a sake darkake su, aka yi rami. Bayan an yi rami, ana jin tsoron wani abu can, kuma ga Yahudawan da suke cikin Madina, su kuma suka shirya makirci. Ashe kun ga kenan duk yaƙin da aka yi, musulmi ba su suka jawo shi ba, mushrikai da makiya addini su suka jawo shi. Ɓangaren kuwa, ƙarfi na soja, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da ƙarfi na soja yadda mutane suke nufi. Abinda masu tantancewa suka ce, manzo Allah yana da kashi 15 cikin 100 na ƙarfin soja. 15 cikin 100, kashi 15% su ne yake da su nami na ƙarfin soja. Ɓangaren tattalin arziki yana da kashi 8, 8% kawai gare shi na tattalin arziki. Shi na sa har manzon Allah ya mutu akwai jingina sulke ne da ya basuwa. Sahabbai sukan kai kayan yaƙi su an su abinci. Amma mu auna da rayuwarmu ta yau, duk wanda a bisa ban ƙasa yau, kowane ne, in dai mai hankali ne, ban ce mahaukaci ba, in dai mai hankali ne, yana ganin talaka ne, to ya yi talakan sahabbai wadata.
Allahu Akbar.
Ya bi. Yanzu ana ta cewa talauci, talauci. A'a, mu dai ka cewa talauci, amma babu talaucin da ake nufi. Wallahi babu shi. Abin da yasa nace haka, duk yawan munan yana da wahala ka samu wanda bai da waya. Wayan nan akalla sai ta ₦1000. Da Allah, ko akwai wanda bai da? Ga rawani nan gare ka. Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair, mahaifiyar shi a Makka tana cikin waɗanda ka ɗaga hannu ta ce ni mai kuɗi ce. Ta ce ma mutanen Makka ina da ciki, idan na haihu sai na gaya ma mutanen Makka ni mai kuɗi ce, in nuna musu ina da kuɗi, zan yi hidima wa abin da na haifa. Sai Allah ba ta namiji. Ta yi baƙin ciki, ta damu, kahira ce dama. Ta ce ban ji daɗin haka ba, na so a ce mace ce da na gwada muku mai kuɗi nake, amma duk da haka a je a narke zinari a mai mundayi. Aka yi narke zinari, aka yi Mus'ab mundayi yana sawa. Allah ya bashi fasahan magana. Idan ya biyo kami ya kawo wurin ku, za ku ji kamshin turare. Baya tafiya shi kadai, ba taron kowa yake zuwa ba. Amma da ya musulunta, aka zo yaƙin Uhud, Imam Suyuti ya ce yana cikin dalilan da yasa wannan ayat ta sauka, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah fa minhum man qada nabahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Da ya mutu, Mus'ab bin Umair bai da likafanin da zai rufe jikin shi. In aka rufe kan shi, kawahun shi su hito. In an rufe daga ƙirjin shi zuwa ƙasa, kan shi ya hito. Aka ce maza Allah, ya za a yi? Kuma wani bai da wani zane da za a ɗauko a ƙara a yi mai likafani. Manzo Allah ce ku yi isan mai likafani da shi.
Ga baba ya ce shi bai da waya, amma kana da riga taggo da wando da riga da hula har da rawani. Ga Mus'ab bai samu likawari ba. Da kai da shi waye arziki? Eh? Waye arziki da kai da shi? Ka yi shi arziki. Ina shi ta ce zan tozarta ka in ƙwace duk abin da a gare ka, ka tafi haka na tsirara, matsiyaci. Sai ce ba ni buƙatar komi naki, na Allah nake buƙata. Ka dibi da ya rasu. Saboda haka da Allah muna da irin wannan talauci? Ba mu da shi. Allah ba mu da godiya. Za ka samu matashi ya sai waya 10,000, 15,000, 20,000, amma gidansu ba a yi abinci ba. Manzon Allah wata ɗaya, wata biyu, wata uku aka yi ba a yi abinci gidan shi ba, gaba ɗaya ba a yi abinci ba. Aka tambaye na Aisha, mi kuka ci? Ta ce dabino da ruwa in an samu. Shi ko sai data ya ta chatting da budurwa te. Ga gidansu uwa te da uba ne ba su ci abinci ba. Ina talauci yake? Akwai talauci? Wani sahabi bai taɓa sa sabbin tuwahi ba har ya bar duniya.
La hawla wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ga wanda bakin zobe ya hana shi aure, bakin zobe.
Haka ne, tabbas. La ilaha illallah.
Wata mace ta zo ta ce, ya Rasulullah, ina da buƙata ka aure ni, ka kalle ni ka gani. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha, allamahu shadidul quwa. Don kada ka ce ma wani an tare mala'iki, a'a, shadidul quwa. Manzo Allah wahayi yake jira ya aure ta ko kai ya aure ta, ba a ce mai komi ba, saboda haka jira zai sai abin da Allah ya ce. Wani sahabi ya ce, manzo Allah, in baka da buƙata, ni ina da buƙata. Manzo Allah ya ce, to je kawo sadaki. Manzo Allah babu sadaki. Yanzu ku dibi wani darasi. Ka je cikin danginka ka samu zobe na bakin ƙarfe. Ya ce wallahi duk dangina ba su da shi. Ya je babu. Wanda me yasa manzo Allah buga hadisi, ya buga misali da zoben bakin ƙarfe? Hadisi yana cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisi ne ingantacce na Sayyidina Ali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta a sa zobe bakin ƙarfe. Haramun ne, haramun ne ka sa zoben bakin ƙarfe, ko mace ko namiji haramun ne su sa shi. Amma manzo Allah ce je ka ka kawo shi. Ya je dace, wala manzo Allah babu, babu, babu. Yayi shiru, yana buƙatar aure, ga mace amma babu sadaki. Ya tashi ya ce, manzo Allah, zanen nan nawa a raba shi biyu, a bata rabi, a bani rabi. Sai manzo Allah ce, ai an raba biyu ai banna, kai ba zai ishe ka ba ka daura kai ibada, ita kuma ba zai ishe ta ba. Kuma ibadan nan, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Sahabin abun yayi mai zahi kawai sai ya juya tafi. Manzo Allah ce ku dawo da shi. Me ka haddace cikin Qur'ani? Dan Allah munan yanzu in wani yayi "I see I love", ko a cikin birni wannan abun ya isa ya zama jari, ko a cikin birni ba a ƙauye ba. Ya yi "I see I love", ya kai gidansu wadda ya kaso, amma ba ya abinci ba gidansu, bai damu ba saboda ba ya ci abincin gida. Kuma mu ce talauci, wallahi mu ji tsoron Allah. Wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Sannan maroƙa su yi muna yawa. Wani kawai abin da ya zaɓa sana'a roƙo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya buɗe ƙofar roƙo ɗaya, sai Allah ya buɗe mishi ƙofofi 70 na talauci. Ka yi tunani mai zurhi, tun daga maroƙa 'yan ƙauye har 'yan birni har wayayi har na turawa har na baƙaƙe har na komi, wani maroƙi ne ka ga ya arziki ya bar roƙo? Wallahi ba zai yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sau da yawa wani ka zuwa ya roƙe ni wani abu in bashi, to fa in bai cancance shi ba ya san guntun wuta ne na bashi. Sai na Umar ya ce, manzon Allah, guntun wuta kuma ka ba mutum? Ya ce sun roƙe ni, ya zan yi? Ni ko an hana ni in rowa, an hana ni in rowa, ya zan yi? Lokaci yayi?
A ci gaba, ci gaba.
Na.
Malam. Ai ba a ce buɗe wuta, amma ƙara malam.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓangaren tattalin arziki yana da rauni ƙwarai da gaske, amma kuma waɗanda suke zagaye da shi suna da ƙarfin imani da cikakken yaƙini, suna da cikakken yaƙini. Allah madaukin sarki ya ƙara yadda da sai na Umar.
Yake cewa kada in samu wani ya zamna yana zaman banza, baya aikin da ke amfanar da shi duniya, baya aikin da yake amfanar da shi lahira. Yau mu dibi matasanmu, za ka ga wani da ya yi boko sai boko ya zama mishi hujja na ba zai yi sana'a ba. Lalle lalle shi sai aikin gwamnati, in ba aikin gwamnati ba to shi babu wurin samun kuɗi. Wannan yana cikin manyan-manyan kurakurai, manyan-manyan kurakurai. Sai ka ji ya ce ban da jari. Eh, baka da jari, to me yasa ba za ka je wurin masu jari ka zamna ƙarƙashi ka koya ba? Yana cikin kurakuranmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakiyo yayi. Bayan wucewar shi, Sayyidina Umar, Abubakar, Allah madaukin sarki kara masa yadda, ya kasance akwai waɗanda ma yake matatsa, tatsa yake musu. Shine bayan an naɗa shi Amirul Muminin, sai wata yarinya ta biyo ta ganshi ta ce, ya kai Abubakar, ya kai Amirul Muminina, ashe baka komai muna tatsa. Sai ce idan aiki na ya bari zan yi muku, idan aikin da kuka ɗora min ya bani dama zan yi muku.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar.
Ka ɗauko rayuwar Sheikh Usman Dan Fodiyo, ka karance ta, ka ji, ka tsaya ka natsu, ka yi tunani. Sheikh Usman Dan Fodiyo mutum ne fa. Ka ji sunan mahaifiyar shi, ka ji sunan mahaifin shi, ka ji masu goya mishi baya. Ya yi shugabanci, ya yi sarauta, ya yi mulki. To amma ka dibi yadda rayuwar shi take tsaye tsaf. In ana baka tarihin shi sai ka zaci yanzu kuke rayuwa tare da shi. Ya je ya jihadi, takobi zai ɗauka ya sara a sare shi, ya karantar da mutane addini, ya yi rubutu, ya yi sana'a, ya yi jihadi, ya karantar da mutane, ya koya mutane tarbiyya, ya yi wallafe-wallafen rubuce-rubuce, kuma ya yi sana'a don ya ci abinci. Mu kuma yanzu me muke yi cikin waɗannan? Yaushe ya samu lokacin rubutu? Yaushe ya samu lokacin sana'a? Yaushe ya samu lokacin karantarwa? Yaushe ya samu lokacin jihadi? Wannan sunna ce ya bi ta magabata. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ɗora mutane akan hanyar da ta dace, hanyar da ta dace. Daga cikin magabata akwai wanda yake da irin wannan. Shi gaba ɗaya shekara kasa ta uku yayi. Kashi na farko zai je ya yi ribaɗi, yana dakon maƙiya in sun to zai yaƙi. Kashi na biyu zai zo ya karantar da mutane ilimi. Kashi na uku zai je ya kasuwanci. In ya samu kuɗi sai ya ɗiba ya aika musu Imam Malik, ya aika musu Sufyanu Sauri a Misira, ya aika mawa, ya aika mawa, ya ce ku tsaya ku yi karantarwa, mu ku bar mu mu yi wannan aiki. Daga ƙarshe, lokaci ya ƙure, zan yi nasiha wa 'yan uwa mata, musamman irin wannan lokaci da muke ciki. Wannan lokaci da muke ciki lokaci ne wanda ba za a zagi zamani ba. Allah shi ne lokaci. To a yi yadda lokacin ya zo a yi shi a haka. Mu ji tsoron Allah a ciki, mu ji tsoron Allah a ciki, mu ji tsoron Allah a ciki. Babu shakka kowa na gaban ramin shi, ko ramin shi na gaban shi. Da kai kanka da kanka za ka kai kanka ka fada a ciki. Tsakaninku da mazajenku, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Da yawa mata su suke sa saki ya faru, kuma su suke jawo fitina, kuma su ne masu rauni. Da zaran an bi karantarwar manzon Allah, babu addini wanda ya ma mata adalci irin musulunci. Kamin zuwan musulunci, duk da nau'uka na aure, akwai nikahu rahat, akwai nikahu shigar, akwai mutu'a, akwai kaza, akwai kaza, akwai nikahul jama'a, har nikahul jama'a akwai. Rahat, namiji uku zuwa tara su za su auri mace guda, dukkanin su za su sadu da ita lokacin da suke so, ba son ta ba.
In ta haihu, wanda duk ta kaso shi za ta baɗa. Akwai nikahul badal, kamar yadda ake ɗauka a samu variety wani wuri, kamar yadda zakka da wakafi suka zo suka samu variety na dabino, haka mutum zai ɗauka mata ta ya kai ta wurin wani a samu irin wannan mutumin ya yi mata ciki a dawo da ita gidan ga sai ta yi iri ne. Akwai i'ara, a yi hurhure, wanga A shi ba mata ta B, mai B shi ba mata ta A. Duk waɗannan abubuwa da ake yi, da musulunci ya zo sai ce mi duk ya rusa su, ya rusa su. Saboda mi? Saboda a taimaki mata, a ƙara musu yanci. Duk inda ka ji ai magana maza da mata, sai kaga Allah ya ɗaga mata. Yanzu ka dibi aikin hajji, Allah maɗauki sarki ce duk su yi komi su sa, kai kuma sai aka ce ka sa mi, ka ɗar zane ka yafa zane. Rauni na an ka sama fa, rauni an ka sama, ba ka gane haka nan sai an zo Mina an ce kowa shi hau mota a ta yi Arfa, sai ka ga maza na ta zagayen mota, kowa ya gaza hawa. Amma mata sai an ka ce mi su sa duk abin da suke son su sa, ta sa rigar breziya, ta sa tagu, ta sa wando, ta sa mi, ta sa mi, ta sa mi. Kai ku kofan ka sa, ka yi illa, ka yi laifi. In ka te ka wahala ka dawo, sai ka ba kowa tausayi. Wurin sallah aka ce dole sai ka tafi masallaci in dai ba uzuri ba. Ita ko sai aka girmama ta, aka ce ki zamna cikin gida ki sallah. In ki sallah a halbe ka, ga kashin ruwa, gami gami, ke tana zamna gida ka kawo mata abinci. In sallah ta yi komi dai abun ganka za ka yi mata a tan wadami da sauransu, da sarka da yan kunna duk sai ka kawo, amma sai a ce babu kuɗin gishirin lalle. To irin waɗannan abubuwan da ba su kai can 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 ba, mu rinka kula da su, mu sassauta. Idan mutum yana da wadata, kun ka ga bayan mata shi abubuwa, in dai mutumin kirki ne, hali a baida, amma in yana da hali gwargwado zai. Daga ƙarshe ina addu'a Allah subhanahu wataala, waɗanda suka shirya wannan Allah ya musu albarka. Abinda muka faɗi daidai, Allah maɗaukin sarki ya sa ya shiga kunnen mu, ya ba mu ikon aiki da shi. Kurakurai kuma Allah shi yafe muna. Ya Allah, ka ba ƙasar mu lahiya da zama lahiya. Ya Allah, ka ba ƙasar mu lahiya da zama lahiya. Duk abin da zai kawo mana lahiya da zama lahiya da security, Allah ka kawo mana shi. Duk abin da zai kawo mana matsala na waɗannan abubuwa, Allah ka nisanta shi mu gare shi.
Amin.
Shugabanni, Allah ka ba su masu shawara na gari.
Amin.
Allah ka ƙara taimakon su akan jagoranci. Irin waɗannan ayyukan da ake yi, Allah ka ƙara ƙarfafa su. Waɗanda ba su yi, Allah ya sa su shigo. Waɗanda suka shigo, Allah ka ƙara ƙarfafa su.
Amin.
Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.